Ka duba fa, mutum ne aka kama nan cikin Difa, wani na ba da labari, 'yan Boko Haram ana yankan mutane gaban shi. Yadda kafin a kagare ya rasa ma addu'ar da zai yi, yayi ta duk addu'ar da ta zo mai yana yi su, "Rabbi subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Yana ta yi, yana ta yace shi wasu addu'o'i wallahi bai san ma yana da su ba sai ranar. Dole yace wallahi mutum biyu ne a saura gaban shi. Yace don ranar su 13 an kai ta yankawa, bayan shi mutum guda kaɗai a akwai shi a avantar ne yake. An yanka su duka, saura mutum biyu. An jayo gudan kenan, saura guda gaban shi. Shi gudan ma ko da an ka kwanta sai ma ya masu ma sun ka yanka shi. An zo ga wanga an ja za a yanka shi, sai shi mai gida ya ce a sai aka ce mai an ƙara kama wasu wani. To akwai wani wanda sun jima suna nema, amma cikin Najeriya kin da yake. Sai aka ce a sai hankali shi ya ɗauku, an kama shi ma tare da wasu. Sai ya ce to a tsaye da wanga, sai a haɗa da su. Ya ce to aka zo cikin daren suna ɗaɗɗaure. Ya ce wallahi addu'a yake yi, lalan ɗauri ake musu wanda sai ƙafafuwanka sun kumbura masu lalace ma in baka da sa'a. Ya ce ya kwana ya ɗan ɗauke shi, bai wuce minti 30 bai farka, sai ya ga kamar ma banye shi an kai. Sai ya ji tsoro, ya ce to kada a je kila dubara ce aka yi mai, don Saudiwa haka nan ne sun tashi za su gudu, sai ga wani ya gamu da kai kawai ya harbe ka ko tambaye ka bai. Ya ce haka ya je tashi ya hawan kawai, ya ce gara ya haɗu da mutum ya harbe shi da irin wanga rayuwa. Da haka bawa Allah ne ya kubce. To ka diba amfanin addu'a. Addu'a kada ka ce wai kashi wani da ya shiga matsala ka ce mai to iza ya ce kai ma yan akwai wani garin magani a bamu kawai. Shi ya kai tun da gani kai shine yanzu da zaka yi zaka samu resulta ke. Alhali ba haka nan bane. To kaga shi wanga mutum ruwa ne ya nema babu, ya nema babu, kuma cikin sahara ne, ba inda zaka zo baka ga wasu gidaje ka ce a taimake ku, babu. Kuma babban matsala da shi kadai ne da zai san dubarar da zai bi, akwai yara ƙanana, shi ne tashi hankali, duk babu. Shi yaro bai san babu ba. To shikenan kaga ya zo ya roƙi, ya san cewa akwai Allah wanda in ka shiga matsala shi ne za ka roƙo. Ya ce ko da ya addu'a, wa wallahi, mali ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah, ma huwa illa an qumtu min maqami. Ya ce kai kafin a ce na tashi daga wajena, in ji malam, wa laysa fi sama'i min sahabin wala ghaib. Ya ce sama babu wani alama giragizai, ba ma lokacin ruwa ba. Ya ce babu wani alaman girgize sahab wanda zai zubo mana da ruwa, babu alamar shi. Ya ce wa idha bi sahabatin, ya ce nan da nan sai ga giragizai suna ta haɗuwa waje ɗaya. Qad tawassatat makani, sai gashi sun zo sun yi saiti da wajen da nake, wa manzili fi sahara, da kuma gidan da nake ciki inda suka yi ɗan kejin su da suke zaune cikin sahara, sai ga giragizai sun zo daidai da su. Malam ya ce wahtakamat alal makani, sai giragizan nan duka suka mamaye wuraren mu gabaki ɗaya. Ya ce summa anzalat ma'aha, me suka yi? Sai giragizan nan gabaki ɗaya sai suka sako ruwa, ruwa gabaki ɗaya sai suka zo gabaki ɗaya. Ya ce famtala'atil ghudranu min haulina, ya ce wannan tabkunan ƙanana da na je ina ta neman ruwa, nan da nan mala ya ce sai suka cika da ruwa. Ya ce wa an yaminina wa an yasarina, ya ce sai gashi damanmu da hagunmu duka tabkunan da suke nan sun cika da ruwa. Malam ya ce fasharibna, da farko dai sai muka sha ruwa tun da dama muna da kishin ruwa sosai. Wa tasalna, ya ce kai har ma muka yi wanka ciki. Wa tawadda'na, kuma muka yi arwalla da ruwan. Wa hamidna Allah subhanahu wa ta'ala, sai muka yi ma Allah godiya mai girma da ɗaukaka, muka yi mishi godiya akan wannan ni'ima. Malam ya ce bayan ruwan sun tsaya, thumma irtahaltu qalilan khalfa hadha al-makan, sai na tashi ne ce to bari in dan yi tahiya in ga ni'imar da aka samu ta ruwa da kuma wuraren da suke kusa gare mu da nesa da mu. To abun mamaki, sai malam ya ce wa idal jadbu wal qahtu, sai gashi kuma na zo na samu wannan wuraren waje busasshen waje, babu ruwa, babu alamar ruwa.
Akwai fari, fari ga wajen, wajen duk busasshen waje ne. Sai Malam ya ce to, fa'alimtu anna Allah saqa hali bi du'a'i. Sai ni tuna, sai na san cewa kenan ruwan ga da suka zo, Allah ya ba da ruwan ne ta hanyar addu'ar da na yi. Addu'ar da na yi kin nan ita ce Allah ya karɓa sai ya kawo ruwan. Ya ce fahamidtullah azza wa jal, sai ni ma Allah godiya. To ka gani, shi abin da ya bashi mamaki, ya yi zaton duka ko ina ya samu ruwa, ashe inda yake kaɗai ne Allah ya sako musu ruwa, su je su sha, su yi wanka, su wanke tuwahinsu, su yi arwalla, su yi bukatun da duk za su yi, amma tabkunan da suke kusa da su duk ba su samu komi ba. To kadiba, akwai wanda ke cewa bai son ruwa? Babu, kowa yana so. Kai ko mota ko moto, yau gashi cikin damana muke, lokacin damanan ga da an fara sako ruwa kana tafiya da su, da kansu jin daɗi su sai ka ji rejim mota ya canza ko na moto, ka ji suru yana tafiya. Amma duk da zahi yayi yawa, kai da kanka sai ka yi zahi, balantana motar da kake shiga ko moto. Su da kansu sun sani kenan ni'ima ne. Waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy afala yu'minun. To ka gani nan me za mu iya fahimta cikin nan? Bawan Allah gare cikin sahara suke. Bayan suna cikin sahara kuma inda ba su tunanin za a samu ruwa, kuma sahara ba waje ba ne da zaka cewa na zo ga gidan wani ga gidan ita, sai ka yi ta yini guda baka haɗu da kowa ba ma. Sannan kuma ba waje ba ne da zaka cewa a to tun daga muna tare da majiya ƙarfi, ruwa dai abbabu, bari mu yi rami cikin gaugawa da za mu yi saurin samun ruwa. A'a, sahara ba haka nan ba ne, rerai ne duka, ƙasa ce. To ka gani, cikin taimakon Allah ta hanyar addu'ar da yi, sai Allah ya sauko musu da ruwa, suka samu ruwa suka sha. Wanga me yake nuna mana shi ma? Yana nuna mana mahimmancin addu'a lokacin da muke cikin matsaloli. Shi ne ba mu wallahi yawanci da muna yawan addu'a, da kullum sai mun ta ganin alkhairai da dibi. Addu'a in kai, kamar yadda na faɗi, kana da lada yi roƙon Allah da kai. Sa'annan kuma na biyu, Allah zai baka buƙatarka. Sannan kuma addu'a ita take sa abun nan da kan roƙa, tun da roƙon Allah kai ya baka, sai sa maka albarka ciki. Sai ka ga kana ɗan harkokinka, ɗan salarkinka bai wuce san mil ba, amma ka yi ma mamaka harkoki, ka kyautata mata, ka kyautata mana tare da kai, nan da nan kuma kafin wata ya mutu kuma kana da ɗan sauran canjin kama, Allah ya sa albarka. Wanda bai da albarka ciki sai ya ɗauki 500 000 ga wata, kayan semaine kin nan na farko duk sun ƙare, ya zo ya zauna yana tunani, yana ta biyan bashi, jika 2 na ya amsa, jika 3 na har a raina shi, babu albarka ciki. Kuma yan uwan shi ba wanda ke karuwa da shi. To amma in kana addu'a, duk abin da ka samu sai ka ga yayi albarka. Baka addu'a, ana nan ka samu dan afashi mai kyau, ka zo garin marshe sai a saci. Ka tai bisa afashi kana kuri, ka dawo cikin taksi. Eh mana. To amma wanda ke addu'a da ya samu, sai ka gani mutane ma a yi ta aro, kuma moto na nan lafiya lau. Haka nan. To ita addu'a ta kuma addu'a tana sa duk wani bala'i ya ta kauce maka. Sau nawa kake gani ka ga mutum biyu bisa moto, sai ka ga an yi lalan accident, wanda ke gaba babu abin da yi, amma kai wanda aka ɗan ɗauko a rage ma hanya, mai son banza, sai ga duk ya hallake. Nawa an kai su diwa haka nan. Wallahi addu'a tana da amfani. Addu'a ce sai ga yawan an zo an yi accident da mota, ana ta jayo mutane, sai ka ga wani cikin ƙin accident ma yana waje mai haɗari ma, shi zai hito tare da shi, ana ta kama ana hiddo mutane. Duk addu'a tana maganin wanga abubuwa. Imana kuma addu'a tana sa, rashin addu'a ke sa ka ga mutum ya shiga abu ya ce hey, gaske ina samu, ya zo bi dan baka ya ce kai, gaske ina samu, kuma a zo kuma bai samu. Baɗi ta zo ya ce kai, gaske ma bana ma ina samu, kuma bai samu. Tun da ya riga ya sa wannan, yana ganin Allah bai yi. To ka san baka samu, me ya kai ka? To amma shi mai imani yi zai ta yi, ya san cewa lokaci ne, kuma yana addu'a. Ko da abin da kake neman nan wallahi baka samu ba, ba alkhairi ba ne gare ka a wannan lokaci. In dai ka roki Allah, to ba alkhairi ba ne gare ka. In dai ka ga baka samu ba, Allah zai canza maka da wanda ya zama alkhairi. Mutum za su yi ta neman ba génération kin da suke tare su samu fiye da shekara 4 suna nan suna ta shome, babu aikin komi. Shi kuma bayan 4 ans ko 5 ans ya samu bac, yana samu a ce to gashi an bashi bourse ya taya karatu.
Ko France, ko ya je Maroc, ko Algeria, ko Canada, ya tai kuma cikin shekara 3 ya yi licence ya dawo, su suna nan ragaita cikin Yamai. Nawa an kai? To kenan komi lokaci ne, mu kiyaye. Don haka nan kuma malam ya ƙara ba mu wani labari nan, nasihohi ne da yake yi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Yake cewa: la tahzan fa innaha laysat nihaya. Kada ka damu, matsaloli da zaka shiga ba su ba ne ƙarshen rayuwa. Don ɗaya yau ka shiga matsala, misali ka waye gari an ce mamaka ta rasu ko babanka ya rasu, kada wannan ya sa ka yi découragé, ka ce to mi an amfanin rayuwarka da zaka yi? Kai ma ka yi tunani, za ka gina wasu famille kai ma ƙarƙashinka, wanda su ma suna tunanin in baka nan su ma rayuwarsu ba ta yi. Kenan me yasa za ka sake kanka? Kamar yadda kake itimadi da iyayen naka, su ma ɗiyanka za su zo za su yi alfahari da kai, suna ganin in baka nan su kenan su ba kowa ba ne, wa zai kula da su? Kenan mu bar mantawa da wannan. Yake cewa: kam marratan waqa'ta fi bala'in wa shidda. Yace so nawa kai dan adam ka fada cikin bala'i da tsanani. Wa kam marratan nazalat bika al-masa'ib wash-shada'id. Sau nawa kaga cewa wato bala'o'i, tsanani da cututtuka kala-kala sun faɗan maka. Fa zananta annaha al-qadiya, sai kai zaton cewa shikenan an zo ƙarshe, kenan an gama da kai kenan. Wa anna fiha nihayatu, sannan kuma a cikin wannan masihohin ne ƙarshen ka, shikenan ka gama, duniya ta gama da kai. Malam ya ce: wa idha bika taqumu marratan ukhra. Ya ce sai gashi kuma wani lokaci kuma ka tashi ka miƙe, bi idnillah, da izinin Allah. Wa tarji kama kunt, sai ka koma kamar yadda kake da farko, bal afdal mimma kunt, kai hiye da ma yadda kake ma da farko. Mutum zai tashi ya shiga yana ɗan harkoki ne, misali yana da ɗan shago ne, kila shago ɗan kaya ba su wuce jikka 100 ba, yana ɗan buga-bugan shi, yana shiga cikin gari, yana ɗan harkoki ne. Da sahiya ta waye ya shiga a zaka, sai kaga an sabci, an gudu da kaya, ko wani ya yaudare shi ya gudu, kamar yadda ake wa sauran mutanen. Mutum kana ɗan buga-buga ka, wani ya cika ka da daɗin baki: wani, wannan kaya da kake da, sai da su duka ka kawo kuɗi. Shi mai ƙarfi ne, ka kawo sai in haɗa maka, in baka manyan kaya kai ta sana'arka. Shi kuma ya je samu, sai ga ya haɗa ya bashi, daga nan shi kenan ba labari, an karya shi ya ƙare. To shine kada ka yi tunanin wanga mutum da ya maka haka shikenan kai ya gama da kai, ka zo ka yi ta kwana ka ce tunda an karya ka me yasa ka yi duniya? Ba a son wannan ga rayuwa. Tashi za ka yi, kada ka yi zaton shi kenan, a'a, lallai babu daɗi. To malam ya ce in ka tashi ka kama kanka, sai ka ga kuma Allah ya baka fiye da shi aikin nan na farko. Da kila abu da ke gare ka dan jarin ka bai wuce 100 000 ba ko 150 000, yanzu sai gashi ka fara da abin da ya kai 500 000 ko 1 million ma kana yi. Kenan in ba dan da yake ka tashi ba ka mai da hankali ba ka samu. To sai malam ya ce: wa kam marratan ahata bika al-a'da'u min kulli janib. Yace sau nawa makiya za su gewaye ka ta kowane ɓangare, sai ka ga ka zo ka yi shawara da wani, ashe makiyinka ne. Yana tashi zai ce ku zo ku ji abin da wani ya ce, ya tona maka asiri. Bayan ka bashi labari sai ka ji ya zalunce ka, sai ka ce ashe haka wani yake, sai ka bar shi, sai ka tai kuma ka jayo wani, kana faɗa mai abubuwa, kana ba da baya, kai ku zo ku ji wani haka za zai ai talala. Duk wanda ka tai shine ya ce min kulli janib, ta kowane ɓangare. Ashe kai kana tunanin mutanenka ne, ashe ba wanda ke bukatan ka samu ci gaba. Ana ganin da sahiya ta waye ka dan samu dan haujin ka haye ka tai harkoki, sai a ce Allah ya sa ya haɗar mota ya mutu, Allah ya sa wata mota ta halaka shi. Wai kai kana ganin kila in ka tai kayan ka kai ka yi fan kusan sau uku, kai abin ya dame ka, ashe shi wani na nan Allah shi in yana samu ya wani barawo ya sace shi ko mota ta kwashe ku duka ku tai. Haka nan. To ya ce ahata bika al-a'da'u, sau nawa, kam marratan ahata bika al-a'da'u min kulli janib. Sau nawa zaka samu adawa, yan adawa, makiya sun gewaye ka ta kowane fanni, ta kowane ɓangare. Yace fa azlamat ad-dunya fi wajhika. Yace sai gashi duniya ta yi duhu a fuska, kama na duniya ta yi kunci a kanka, baka jin daɗi. Wallahi ɗan adam, duk ɗan adam so yake duk inda yake a ce waɗanda yake tare da shi kinnan suna so ne. Ɗan adam duk yadda yake yana so a nuna mishi so, amma bai yadda da a nuna mishi kiyayya ba. To shine matsalar.
To yake cewa taqatta'at bika al-hibal, kenan duk wani abubuwa na sadarwa, yagiyoyi duka an katse kenan hanyoyi. Wa idha bil fathi wan nasri ya'tika min haythu la tahtasib, sai ga wato buɗi da kuma nasara sun zo maka ta inda baka zato. Allah ya gaya cikin Alkur'ani: wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai ka mishi mafita. Allah yana sa mishi mafita. Wallahi kana cikin kunci, da ka roki Allah sai ya kama maka mafita. Kuma Allah ya azurta shi ta inda baya zato. Kuma duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isa mai. Da ka ce Allah shi kenan, ka je kai kwanci ka, Allah shine zai kama maka. Yace wa kam marratan da'a maluka, ya ce sau nawa kai dan adam dukiyarka ta lalace, ta ɓace. Wa daqat alayka dunya, duniya kuma ta yi maka kunci. Wa zananta annaka lan taquma laka qa'ima, sai kai tunanin a ba wani abu da zai tashi, shikenan harkokinka duka sun lalace, ba za su tsayu ba. Wa idha bil khairil wafir, sai ga alkhairi mai yawa, ya'tika min indillahi jalla wa ala, yana to maka daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kai kana ganin a ba a samu, sai ga alkhairi da yawa ya zo maka. Wani bawan Allah fa, ka duba, moto ya ara, moto ya yi aro, ɗan Lazare ne. Ya tashi sai ya je ziyarar wani bawan Allah, wani abokinsu ne, accident kafa ya samu matsala, sai aka kama shi hospital. Sai ya ce to ku tashi mu je mu ziyarci wa. Suka ce a bari sai rana kaza. An kai program. Yanzu ranar ta zo, sai ɗan yi buga-bugan shi, sai su ɗan lemu, banana yana so ya kai. Sai zo ya ce to yau ne wata yau wajen. Suka ce su gaskiya ba zo. Ya yi tunani, shi kuma ya kashe 'yan kuɗi ne. Sai ya ce to yanzu da Allah wani a ranar moto sai mu tafi. Mutum ya tashi ya ɗauki moto. To matsala sai ya ce saura kuma ka tafi ka ce na an sace moto. Haka ya ce shi mai moton. Ya tashi hawa moto daga Lazare ya kama sai hospital. Yanzu yana zuwa nan hospital, ya gama ziyara, ya fito, kawai an ɗauki moto. Ya buga sama da ƙasa, babu, ba moto, ba ala. An kai, an kai, babu. Yanzu sai ya tashi daga shi sai kile. Ko da ya zo wajen bawan Allah ne, ya ce wallahi motonka wallahi na zo kaza. Ya ce a, ya ce ai don na san wanda kake, shi yasa tun kayan ka tai ni ci saura ka ce an sace moto, kenan ni kawai na sai zuwa. Ya ce wallahi moton shi yake so. Ya ce to shi kenan. Ana nan sai an kai kiran sallah isha'i. Ya zo ya ce wallahi ana karatu cikin masallaci, sai wani malami yana ba da karatu, ya ce ma malam wallahi ga matsalar da nake cikin, ka taimake ni da addu'a. Malami ya ce haka an ka ya ce kuma da zaka ce sai da ya ce ma kaza, ya ce sai ce ka tashi cikin dare ka roki Allah ya kama ka mahita. Ya tashi yayi ta addu'a, ya ce yayi ta yi, yayi ta yi. Wallahi bawan Allah nan da safe yayi sallar asuba, to ya saba yana sport, ya je nan cikin Dabure yana ta motsa jiki, yana motsa jiki haka. Ya fito bakin port na Dabure sai ga leda, bakan leda dunkule, yana ɗauka, wallahi sai buɗe ga kuɗi, kuɗi ba ƙananan kuɗi ba. Ya ji tsoro, ya ce ko barin su zai yi ne, sai ɗauke da ya tafi. To ya ce ya je maza maza ya yi wanka, sai ya fito wannan waje, ya samu waje ya zauna. Ya san dai in wani ne yadda su zai zo. Kawai sai ga wani mutum ya zo da mota, ya fito yana ta dibe-dibe cikin wanda suka zo motsa jiki. Wajen shiga mota ne sai yadda. Shikenan sai zo ya tambaye shi wani lahiya hankali ko kula mai bai ce kai da Allah. Ya ce wallahi kuɗi ya suwa. Ya ce nawa kuɗi? Wallahi miliyan 2 da jikka 300, 2 miliyan tuwasan ne. Kadiba ga wanda bai da kodala kuma lega matashi. Baran nan sai masu afashi sun gan shi cewa sai ya ce mai cikin mi suke? Ya ce wallahi cikin leda suke. Shikenan sai ya ce mai tozo, ya ce gidanmu na nan baya. Ya ɗauke shi suka tafi. Da suka zo shi ne shiga cikin gida, sai ya ɗauko ya bashi. Yana bashi ya ce to sai an jima. Ya ce kai, ce shigo nan. Ya shigo, ya ce kai ɗan ina ne? Ya ce shi ɗan Yamai Lazare kuma. Ya ce tunda ka san Lazare da kuma munan bukoki, to tsoron mu akai.
Ce to, ya ce to zo. Ya ɗauke shi suka tafi. Mutumin gidan shi na wajen Terminus. Suka zo suka ci abinci. Sai ya ce mishi, wallahi wani ni nan dan ya mai ko da an ce mini akwai mutum mai irin wagga ɗabi'a ce, to ina cewa dattijo ne ko kuma wani kila babban malami wanda dai ya abu, amma ire-iren ku ce a musamman da ya ɗibi kayan da suke saye da shi. Sai ya ce mai aiki mi kake yi? Sai ya ce wallahi aikin da yake yi shi harkar minize ne yake buga kwaba. Shi ma yanzu abubuwa sun tsaya da buga 'yan salon, in ya samu 'yan kwantara ɗin shi ya je ya buga. Ya ce to ba kullum ake yi ka dai yadda muke. Sai ya ce yanzu.